بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci, mabuwayi, mai rayarwa, mai matarwa, wanda shine kuma rayayye wanda ba zai mutu ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jagoran matsora abin nan mutane akan alheri, kuma wanda ya jagorance su akan tsoron Allah. Bayan Allah mu'minai, muna yi wa juna albarka ko san barka da kuma taya juna murna da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wannan wata, wata mai alfarma, wannan wata, wata mai daraja, wannan wata, wata mai cike da alkhairai, watan Ramadan na wannan shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ita ce shekara ta 2024 a miladiya. Bayan Allah mu'minai, a daidai wannan gaba na so in faɗakar da mu akan wasu abubuwa da nake ganin suna da matuƙar muhimmanci. Na farko, ‘yan uwa, mu sani cewa wallahi babban ni'ima ce da Allah Ta'ala ya ara maka lokaci ko ya ara miki lokaci zuwa wannan wata mai alfarma, zuwa wannan wata mai daraja. Da yawa daga cikin wa'anda tare da su aka yi azumi bara, bana ba sa nan. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min baini ahlin wa ikhwanin wa jirani, afnahumul maut wastabqaka ba'dahum hayyan kama aqraba alqasi ila dani. Mutum nawa ka sani, bi ma'ana suna da yawa wa'anda tare da su aka yi azumi bara, tare da su aka yi azumi bariya, amma yau ba sa nan, yau mutuwa ta ɗauke su. Duk abin da za a faɗa na falalayin azumi, na falalla yin sallar tarawihi, na falalan sallar tahajjudi, na ciyarwa, na sadaka a cikin watan Ramadan, duk wayannan abubuwan da za a faɗa su ma da sun ji, amma yanzu ba amfanin da zai riga zai iya musu yanzu. Su ba za su yi amfana da wannan ba, sai abin da kowa ya ƙaddamar. Saƙo a nan shine, da ni da kai da su da Allah Ta'ala ya ara mana lokaci zuwa wannan lokaci, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama. Bayan Allah mu'minai, mu yi amfani da wannan dama na tara guziri. Bayan Allah mu'minai, ka shimfiɗa a zuciyarka cewa duk abin da ba zai amfane ka ba a duniyanka ko lahiranka, musamman ba zai ƙara maka tsoron Allah, wanda shi ne babban manufa na yin azumi, to wallahi ka yi ƙoƙari, bawan Allah, ka nisance shi tun a wannan lokaci. Allah Subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma yana gaya mana, yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Maɗaukakin Sarki yana mai cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi, wato na watan Ramadan, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku su ma yin azumi a irin lokutan da Allah ya zaɓa musu.
Allah ta'ala sai ya ce don ku kasance masu tsoron Allah. Ashe babban abin da ya kamata a cimma a watan Ramadan shine ƙarin tsoron Allah. Bayan Allah mu'minai, bawan Allah da kake ji na, bayan Allah da kuke jin mu, ya kamata mu sake tambayan kawunanmu, wai don me muke azumtan wannan wata? Me muke so mu cimma na moriyan wannan wata, watan Ramadan? Bayan Allah mu'minai, watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mana, ya tara alkhairai da yawa a ciki. A cikin wannan wata aka saukar da Alƙur'ani, kamar yadda malamai suke cewa wannan wata shahrul Qur'an. Wannan wata hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda duk kusan kowa ya ji ko yana ji daga malamai. A cikin wannan watan za a buɗe ƙofofin aljanna, ba za a rufe ko da ƙofa ɗaya ba. Za a rufe ƙofofin wuta, ba za a buɗe ko guda ɗaya ba. A wannan wata za a yi shela, ina mai son aiwata alheri ya matso kusa, bi ma'ana ga dama ta samu. Duk wanda kuma ya nufin yin sharri ya matsa da baya, saboda wannan lokaci ba lokacin sabon Allah ba ne. Bisa ga wannan ya ku ‘yan uwa, mu yi amfani da wannan dama wajen tsarkake kawunanmu, wajen inganta alaƙanmu da mahaliccinmu. Wannan dama da ka samu, akwai wata shekara da za a zo wallahi ba daban da kai za a yi. Bayar Allah, wannan damar wata ran ba za ki ƙara samun wannan damar ba. Kowa ya zama labari. Rayuwa tana ruɗan mutum, rayuwa tana yaudaran mutum. Mutum ya yi ta tunanin cewa shi kan ba yanzu ba, ai shi ba zai mutu yanzu ba. Alhalin rayuwa ba ta da tabbas. Bayan Allah muminai, a cikin wannan wata ya kamata kowa ya tintintini. Ka duba me ka tsara wa kanka na gyara imaninka, na ƙarfafa imaninka. Yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, da magidanci, da uwar gida, da matashi, da matashiya, dukkaninmu fa muna rayuwa ne in dai a tunanin musulunci ne, wallahi don ka samu lahira mai kyau. Ga wannan damar, don Allah ka duba me ka tsara za ka yi a Ramadan ɗin nan. Abubuwa da dama da suke jan hankulanmu, wallahi mu ji tsoron Allah, shaiɗanu sun baje kolinsu yanzu na cikin mutane. In an ɗaura shaiɗanu na jinnu, na mutane sun baje kolinsu. Suna ƙoƙari hanyoyi daban-daban abubuwan da za su kau da hankalin mutane daga ibada. Daga ciki akwai fina-finai da dama da suka san mutane zukatansu sun ta'allaka da shi. Za su so su shagaltar da ku da wannan a cikin watan Ramadan. Bawan Allah, baiwar Allah, kowa ya ji tsoron Allah, wallahi ya ga cewa waɗannan abubuwan cewa asarar lokaci za su sa shi. Masu ƙwallo da za a ɗauke su da hankalin ƙwallo suna nan, da sauran abubuwa da suke kau da mutum daga ba da lokacinsa da rayuwarsa wajen neman tsira. Abokanan aikinka nawa ka sani da suka rasu, waɗanda kai ma yau ɗin nan in za ka yi tuntuni sai dai ka ce ka tausaya ma halin da suke la'alla suke ciki, saboda ba ka san ba su ribanta da lokacinsu ba. Saboda haka bayan Allah muminai, mu dage mu ga cewa mun yi kyakkyawan amfani da wannan dama da Allah ta'ala ya bamu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa nagari, kuma ya karɓa mana ibadunmu gabaki ɗaya.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan wata ya sanya mu cikin ‘yantattun bayi da Allah zai ‘yanta su daga wuta, ya rubuta su cikin aljanna. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zai kau da hankalinmu daga cimma burin da ake so a cimma a cikin Ramadan na tsoron Allah, na ƙaruwa da aikin alkhairi, ya Allah ta'ala ka kare mu daga dukkanin wayannan abubuwa. Bayan Allah muminai, wannan shine saƙonmu a taƙaice. Idan Allah ta'ala ya kai mu wani lokacin ma ci gaba da ɗaurawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.